Dabarun hana kawo maniyi: taɓa mama, mamanka ko a matsa, kar a taɓa. Idan iyalinka ta kawo hannu zuwa wajen, sai ka bige, ka ture, kar a taɓa, domin nan wajen hatsari ne a gare ka. Take za ka ga wancan abu ya fita. Yau kawai bari ma fito in yi bayanin nan kuru-kuru. Wannan cin kashin da mata suke yi mana ya zo ƙarshe. Duk wani namiji da ke kusa da ni, baza kunnen ka ji dabarar da za ka yi ka hana wannan abu zuwa. Wanda babban bakin cikin mu shine sillewarsa ta lokacin da ba lokacin muke buƙata ya sille ba. Wai ko ka san da cewa daɗi idan ya yi wa miji yawa shine yake kawo mani ya fita? Kan tunani, ka kawar da kanka daga tunanin abin da kake yi na ibadar shimfiɗa. In dai kana mu'amala aure sannan kuma kana tuna kyan matarka ko kana kallon gashin matarka, ai yanzu nan zai fita. Abin da ake buƙata in kana wannan ibadar, tunano ciniki kuke da wani, ko ka tunano kana ginan kabari, ko ka tunano kunama ta harbe ka, sai ka ka ɗauki dogon lokaci abin bai fita ba. Amma wannan dabara ku riƙe ta. Dabara ta gaba, ana wani jan, ana shan wani abin nan haka haka ake, ana shaƙar wani dogon numfashi. In ka shaƙa kana cikin abin da kake, sai ka sake shi a hankali. In ka sake shi, to yunkurin da abin yake na fitowa ka rikita mai lissafi. Dabara ta gaba, kana tsakiyar abin da kake yi sai ka cire jikinka, sai ka tashi. In ka tashi sai ka yi tafiya, ko ka je ka sha ruwa, ko ka ɗan yi goge-goge, to wannan zai taimaka abin ya ƙi fitowa. Dabara ta gaba, matarka a sama. Idan ya zama kai ne a ƙasa, matarka a sama, to zaka abin ba zai fito da sauri ba. Amma akan wannan akwai illa. Mun faɗa cewa idan mutum ya ɗora matarsa a sama, akwai wasu cututtuka da za ka iya fuskanta da su. Ba in ji ni ba, kamar yadda malaman musulunci suka faɗa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Dibbun Nabawi a magana da ya akan jima'i, Imam Suyuti a cikin littafinsa wato da Dibbun Nabawi da sauransu dai duka a bidiyo na baya dis na kawo wannan. Har an samu wasu ma suna cewa ai wannan magana wai infection ne, menene. To ni karantawa ne, malaman nan abin da suka faɗa kuma mun yarda da su kuma mun gamsu. Saboda haka, amma bincike ya tabbatar da in ka ɗora matarka a sama, kai kana da raunin kawowa, to za ka daɗe baka kawo abin da za ka kawo ba. Duk da waɗancan illolin, sai dai ba musulunci ne ya hana cewa wai ba za ka ɗora matarka a sama ba. Musulunci ya ba da dama ko menene za ka yi, idan da in tafiya kuke, in bankare, in a kwance, in ba sama ba, idan a sararin samaniya za ka sa ta, ba ruwan musulunci da wannan. Ana magana ne a nazarin abin da ya shafi likitanci. Ga kuma binciken da malaman musulunci suka yi, ga binciken da turawa suka yi. Sai dai za mu ce ku turawa binciken ku bai kai ga malaman mu na addinin musulunci wanda mun yarda da su.